Laɓaɓa sai mu koma gidajenmu, sai mu kwana. To an ce su taran suka yi wannan tsarin, kuma shi Annabi Salih bai san an shirya haka ba. So da aka ɗakin da ya saba kwana a nan ya kwana ranar. Shine sun taho, sun taho, sai suka ɗan ji kamar motsin wasu mutane, ko ba sa so a gansu. Sai suka yi maza suka ce ga wani kogocin, sai suka lallaba, sai suka shige kogon. Zuwa wai waɗancan masu wucewar in suka wuce sai su karisa gidan Annabi Saleh, sai su yi mai yankan rago kawai, sai su koma gida da safe sai ya zama makoki da su. Da suka shiga kogon, sai Allah ya turo wani katon dutse daga sama, kawai sai ya rufe kogon. A nan suka mutu suka ruɓe, shikenan. Shi ne Allah yake ba da labari ya ce wa makaru makara, sun kulla makircin su kashe mana annabi, wa makarna makara, sai muka yi wanda ya fi nasu, wa mu la yashuruna, ban san mun shirya haka ba. Kam ɗinsu suka mutu, tara za su je kashe rai ɗaya, aka kashe rai ɗaya cikin ruwan sanyi, don su a gare ma ba wanda ya san an yi su. Rami kogo ne, an ga dai wani dutse, ba wanda ya tsammanin sun shiga ciki. To wai ina wane ne? Ba wanda ya tunana haka, an gama da su. To haka sunnar Allah take. To sannan Allah maɗaukin sarki ke cewa innahum yakiduna kaida, lallai su suna ƙulla kaidi, wa akidu kaida, mu ma muna ƙulla kaidi. Fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida. Da aka yi Rasulullah bi kafiran na a hankali, duk a gama abun za mu kai mu komo, za mu gama da su. Wannan aya ce da ke cikin Suratu At-Tariq. Sannan suke cewa daga cikin abin da zai nuna haka, abin da Allah maɗaukin sarki ya faɗa Suratu Anfal, inda yake bayanin yadda kafirai suka yi yunƙuri na ganin sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai ba su samu nasara ba, ba su kai ga yin abin da suke so ba. Allah ya mayar musu da makircinsu. Ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ya Rasulullah ka tuna lokacin da kafiran nan suka kulla maka sharri. Me suka so su yi? Liyuthbituka, ko dai su yi maka daurin talala, su hana ka fita daga gidanka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka har lahira, in ji yan jarida ko, aw yukhrijuka, ko kuma su kore ka daga Makka gaba ɗaya. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna kulla makirci, Allah na mayar masu da makircin su, amma alhali Allah shine mafi alkhairi, mafi kwarewa wajen iya mayarwa da makirai makircin su. Wa'annan sifofin gaba ɗaya mala ya kawo su ne don su zama bayani na cewa lallai Allah maɗaukin sarki yana amfani, yana aikata irin waɗannan ayyuka ne da ke ɗauke da irin wannan siffa in an muƙabalance shi da haka. Da haka ba zai yi mutum ya zo ya ce ma Allah almakiru ba, ko mutum ya zo ya ce wa Allah almakidu, ko ya ce wa Allah almahilu, mai muguwar dabara, mai kaza mai kaza. Shari'a ba ta yadda mutum ya aikata ire-iren waɗannan ababe ko ya faɗe su game da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ba. Waɗannan siffofin a taƙaice siffofi ne da wani lokaci suna zama abin zargi, wani lokaci ba sa zama abin zargi. Wannan ha'a haƙƙin mutum. Allah maɗaukin sarki in aka yi mashi waɗannan siffofi shi ma ya mayar, kaga abin yabo ne ma. Wani ya yi yunƙurin kashe annabinka wanda duk duniya ba wanda ya kai shi daraja, rayukansu kaga ba su da amfani kwata-kwata. To idan an kashe su yanzu, kaga wannan abin yabo ne yayi. Makircin da suka kullo na kashe Annabi Sale da abin da aka mayar musu na makircin yayi daidai. To amma idan da ba a irin wannan yanayin ba ne, sai ya zama haramun ne mutum ya siffanta Allah da makaru da makida da mihal. Hatta suka ce a haƙƙin mutane ma, idan ba an maka wani abu ba ko kuma a fage na yaƙi ka mayar da makirci a irin wannan abu, to shi ma ba zai zama baka kyauta ba. Ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne ƙulla makirci, ƙulla kaidi, muguwar dabara, shigo shigo ba darfi. Amma a fage na yaƙi za ka iya. An ce wata rana Aliyu ɗan Abi Talib ya zo za su yi mubaraza da shi da Amr ibn Wud, wani kasurgumin kafiri ne. Na ɗaya dai yana da ƙarfi mutumin, tsakani ga Allah musulmai sun yadda mutumin na da ƙarfi, in ma ba irin su Aliyu, irin su Umar, irin su Hamza, gaskiya wanda zai iya tare shi.
To sai ya zo za su yi mubaraza gaba da gaba. A daidai lokacin Aliyu da Abi Talib ba wai shi kaɗai ba ne, musulunci gaba ɗaya yake wakilta. Duk wata nasara da aka samu a kan shi an gama da musulmi a wannan yaƙi kawai, don gwiwar sauran musulmin za su takaraya. To yanzu irin Aliyu an kashe shi a mubaraza, to mu sauran yanzu muka cakuɗe na haɗu da mutum biyu irin Amr bin Wud, ai ka kashe ni za a yi. Shi su kuma ɓangaren kafirai, su kuma ɓangaren musulmi, in suka kashe, in Aliyu ya kashe Amr bin Wud, to gwiwar kafirai za ta karye. To shine sai Aliyu da Abi Talib sai ya shirya dabara. Amru na tahowa, shi ma yana tahowa. Amru ya baro rundunar su ta kafirai, shi ma Aliyu ya baro rundunar ta musulmi, yana so a haɗa a tsakiya. Sai Aliyu ya shirya mashi dabara dan ya shashantar da shi, dan ya sami damar kashe shi da wuri. Sai da ya zo dab da shi, sai Aliyu yake ce mashi, haba Amru, ma kharajtu li ubariza rajulaini, ai ni ba na fito ba ne dan in yi fito na fito da mutum biyu. Kamar yana faɗa mu Amru kenan, bayan ka fito ga wani nan ya rako ka, shi kuma cikin hushi yana so ya zazzage wancan, kai na ce maka ni wawa ne mara ƙarfi. Kawai sai ya waiga ya ga waiwaye ya biyo shi, kawai sai Aliyu ya sauke mai kafaɗa, shi kenan ya gama da shi. To kaga wannan shigo shigo ba zurfi ne, ai ba wanda ya rako shi. To irin wannan yana da kyau, in ba irin wannan ba bai da amfani, amma in irin wannan yanayin ne an kai amfani da shi zai zama babu laifi. Saboda akwai can su yake ce ma sifatul af'al, siffa ce da aiki Allah ke yi da ita a wuraren da suka dace. Saboda haka inda ya siffanta ko ya faɗi cewa ya yi waɗannan ayyuka, to kai ma za ka iya faɗa gaban ka gaɗi ya yi. Inda bai faɗa ba ko manzon shi ba dama ka faɗa, saboda siffa ce da take ɗauke da wani yanki na abin zargi wanda ɗan adam ma idan ya yi zai iya zama abun suka ko abun Allah wadai, ballantana kuma mahalicci gaba ɗaya. To sai mu dakata, Allah ya kai mu darasin gaba sai mu tashi akan siffofi na afuwa da gafara da rahama. Abinda na faɗa dai Allah ba lada, kuskuren da ke cikin Allah shafi. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.